A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya shiga hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC bayan barin hukumar tsaron farin kaya ta DSS. Bayan haka za ku ji cewa yayin da hukumomi a Najeriya ke ƙoƙarin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta, ƙwararru sun ce matsalolin al'adu, tattalin arziki da kuma rashin makarantu na ƙwarai na taka rawa a matsalar. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman game da matsalar samun takardar shaidar haihuwa a yankin Adamawa na ƙasar Kamaru. Muna kuma tafa da labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa aikin jin kai a zirin Gaza na fuskantar koma baya. Kuma idan ba a samu isassun agaji da man fetur ba, to tabbas fararen hula za su fuskanci matsaloli marar misaltuwa. Guterres ya faɗa a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce abin takaici yana ƙaruwa duk bayan mintuna idan ba a samar da wani muhimmin sauyi ba, mutanen Gaza za su fuskanci bala'i da wahala da ba a taɓa gani ba. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ci gaba da isar da kayan agaji a cikin Gaza ba tare da wani sauyi na gaggawa ba. Ya ce dole ne a daidaita tsarin tabbatar da shigar da kayayyaki ta Rafa da ke iyaka da Masar. Dole ne kuma a samu ƙarin motocin dakon kaya da za su iya shiga yankin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ba tare da ɓata lokaci ba. Da safiyar yau Juma'a a birnin Kudus, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimaka 'yan gudun hijirar Falasɗinu ya yi gargaɗin cewa ana musguna wa 'yan Gaza. Dole ne a kawo ɗauki matakin da ya dace. Kwamishinan hukumar ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Janar Philippe Lazzarini, ya shaida manema labarai cewa a halin yanzu mutane a Gaza suna mutuwa, kuma ba ta hanyar bama-bamai da hare-hare ne kawai suke mutuwa ba. Nan ba da daɗewa ba wasu da yawa za su mutu sakamakon harin da aka yi wa zirin Gaza. Ayyukan agaji sun yi ƙasa sosai, magani yana ƙarewa, abinci da ruwa suna ƙarewa. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk na yin kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kashe-kashe a zirin Gaza, inda sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama a kullum a matsayin martani ga mummunan harin da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Volker Turk ya ce dubban fararen hula Falasɗinawa a Gaza suna shan fama da hare-haren bama-bamai da Isra'ila ta kai kusan makonni 3. Ya ce an kashe dubban mutane da jikkata da dama, sannan an lalata gine-ginen gidaje da masallatai da wuraren kiwon lafiya da gidajen burodi. Mai magana da yawunsa Ravina Shamdasani ta ce an kashe iyalai baki ɗaya sakamako hari ta sama da aka kai musu a gidajensu, ciki har da iyalan ma'aikatan hukumar. Ta ce mutane da dama suna cikin firgici, suna kwana a filin Allah ba sa bacci. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi gargaɗin cewa akwai barazanar bala'i ga dubban ɗaruruwan Falasɗinawa a Gaza waɗanda suke ƙara fuskantar hare-hare. Isra'ila ta ɗage kai harin a wani ɓangare da ta mamaye Gaza mako guda da ya gabata. Ƙasar Malawi tana fuskantar sake barkewar kwalara bayan watanni 2 da gwamnatin ƙasar ta ɗage dokar gaggawa ta lafiyar jama'a da ta kafa tun a farkon shekarar 2022. Bayan watanni 2 da ma'aikatar kiwon lafiya ta Malawi ta ayyana cutar kwalara a matsayin marar barazana ga lafiyar jama'a, ƙasar ta fara ganin ƙaruwar cutar. Wani ɗan rajin kiwon lafiyan jama'a George Jobe ya ce sassauta dokokin kariya daga kwalara shine ya sanadiyar sake ganin karuwar cutar.
Samun ruwa mai tsafta tsakanin 'yan ƙasar Malawi na ci gaba da zama ƙalubale a yankunan karkara. Kana gwamnati ta ce galibi mazauna yankunan karkara sun dogara ne da rijiyoyi da rijiyoyin burtsatsai wurin samun ruwan amfanin yau da kullum. Yanzu gwamnati ta buƙaci duk masu amfani da rijiyoyi don samun ruwa su biye wa dokokin kariya da gwamnati ta gindaya kafin ƙarshen wannan wata.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya ta miƙa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Wata majiya daga hukumar ta EFCC ta ba da tabbacin Emefiele ya shigo hannun hukumar, kuma an fara bincike akan yadda ya tafiyar da wasu ayyukansa a lokacin da yake riƙe da mukamin, ciki har da zargin karkatar da akalan makudan kuɗaɗe. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana da wannan rahoton.
Emefiele, wanda yi murabus ko aka umarce shi da yin murabus da ya tabbatar da natsa sabon gwamnan banki Yemi Cardoso, na fuskantar tuhumar karkatar da biliyoyin naira, don DSS ma ta tura tuhumar Emefiele zuwa kotu ta karkatar da naira biliyan 6 da miliyan 900. Belin da tsohon gwamna ya samu a Legas kan tuhumar mallakar bindiga ba lasisi ba ta amfane shi ba don sabbin caji da ke fitowa. Lauyan da ya aikin shari'un cin hanci, Barista Modibo Bakari, ya ce tura Emefiele ga EFCC zai ba da damar duba tuhume-tuhume da suka shafi almundahanar kuɗi.
Dama ya kamata haka ne, don DSS ba sa bincike akan harkan da ya shafi almundahana da kuɗi. Laifuffuka ne da suka shafi tsaro shine suke bincike, amma abun da ya shafi harkan kuɗi dama na EFCC ne ko kuma ICPC, ya danganta yadda tsarin yake, amma dai su biyu ne suke da hurumin bincike abun da ya shafi harkan kuɗi.
Barista Modibo Bakari, tun farko su NDSS suka kama Emefiele ai.
Abun nufi, hurumin kama mutum idan ya shafi tsaro ko kamar yadda aka tume shi na farko an kashe yana ba da kuɗaɗe wajen 'yan ta'adda ko yana taimakon ta'addanci. Wannan abin da shafi DSS ne, amma in ya shafi kuma harka na kuɗi na sata a ofis ko karkata kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, to wannan kuma harka ce ta EFCC, kuma ba dole ba ne idan aka kama mutum da laifi ɗaya ya zama na ba za a iya kuma tuhume shi da wani laifi ba. Har yanzu ma ana iya tuhumarsa, dukan hukumomi suna iya gabatar da ƙararraki daban-daban. Wannan su zarge shi da laifuffuka suka shafi harkar tsaro, wannan kuma su zarge shi da laifuffuka suka shafi harkan kuɗi. Ba wani wanda yake shigan hurumin wani.
Gwamnatin Bola Tinubu, wacce ke takaicin yadda Emefiele ya kawo tsarin sauyin takardun kuɗi da ya kawo ƙarancin kuɗin a hannun talakawa, ta yi alwashin yi masa binciken kwakwaf da hukunta shi. Mai bawa shugaba Tinubu shawara kan siyasa, Ibrahim Masari, ya ce sun ɗauki muradin hukunta Emefiele.
Mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru, matsayin shi na mutum wanda yake kwato ma talakan Najeriya hakkinsu, yake fada da azzalumai, don gani da irin matakin da ya ɗauka a kan tsohon shugaban babban bankin Najeriya a Godwin Emefiele, yadda ya cutar da bayan Allah, ya nemi ya gurguntar da demokradiyyar Najeriya saboda kawai bai buƙatar shi ya yi abin da ya yi. Kusan duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar tarayyar Najeriya ya ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka.
Yayin da DSS ta sake tsohon shugaban EFCC Abdulrashid Bawa ba tare da zuwa kotu ba, lamarin Emefiele da ya gurfana gaban kotu tamkar wankin hula ne da ya kai shi dare. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Yayin da hukumomi a Najeriya ke lalubo hanyar magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta, an kiyasta cewa kimanin yara miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Wani lamari da ƙwararru suke ta'allakawa akan matsalolin al'adu, tattalin arziki da kuma rashin makarantu na ƙwarai. Kuma dukkan waɗannan matsalolin babu mai sauƙin magancewa. Ga fassarar rahoton Gibson Emeka da Hauwa Sharif ta karanto.
Joshua Gideon shine shugaban wata makarantar firamare a yankin Arasabo da ke tsakiyar arewacin Najeriya. Ya ce yara da dama a nan na son samun ilimi, amma da dama daga cikinsu ba sa iya sayan littattafai da sauran kayan makaranta. Gideon ya ce rashin zuwan irin waɗannan yara makaranta babban tashin hankali ne ga ƙasa.
The basic education which is
Dimbin yawan yaran da ke talla da gararan barbara a kan titunan Najeriya alama ce da ke nuna irin girman kalubalen matsalar.
In the community.
Duk da cewa ilimin firamare kyauta ne kuma dole ne a Najeriya, hukumar kula da ilimi, al'adu da kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta kiyasta cewa a bara kimanin yara miliyan 20 'yan shekaru 5 zuwa 14 ba sa zuwa makaranta. Gideon ya ce ɗaya daga cikin matsalolin shine rashin makarantu.
We don't have enough chairs for these children.
Ba mu da isassun kujerun da irin waɗannan yara za su zauna har su yi karatu kamar yadda ya kamata. Babu kyakkyawan yanayi a nan. Muna buƙatar gine-gine. Kana iya ganin yadda ginin ya lalace. Shi ma wani malami, James Rotimi, ya ce al'ada da yanayin tattalin arziki na ɗaya daga cikin dalilan da ke hana yara zuwa makaranta.
There are places where
Akwai wuraren da 'ya'ya mata ba sa zuwa makaranta, ko kuma a ce 'ya'ya mata kamata ya yi su wato a yi musu aure tun suna ƙanana. Wato a wasu wuraren kuma tashin hankali, kamar inda ake da matsalar Boko Haram, mutane duk sun tarwatse. Sannan ga dalilan tattalin arziki, mutane da dama sai sun fita sun yi aiki tun da ƙuruciyarsu domin tallafa ma iyali.
To help and support the family.
Hukumar kula da baya da ilimin farko ta gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar na buƙatar gina sabbin makarantu har 20,000 da azuzuwa kusan miliyan domin ɗauka yara da ba sa zuwa makaranta. Rotimi na da imanin burin na gwamnati abu ne da mawuyaci ya tabbata.
Where we are today.
Da kamar wuya a ce za a cimma wannan burin, duba da inda ake a yau. Idan ka dubi irin kasan da ilimi ke samu a shekaru da dama, a shekarar 2016 naira tiriliyan 3 aka ware wa ilimi, wato kimanin kashi 8.4 daga cikin ɗari na kasafin ƙasa. Amma ya zuwa shekara ta 2022 kasafin da aka ware wa ilimi ya yi ƙasa warwas zuwa kashi 5.4 daga cikin ɗari. Ganin cewa kashi 42 daga cikin ɗari na al'ummar Najeriya a yanzu 'yan ƙasa da shekaru 15 ne, Rotimi ya ce ƙasar na buƙatar nemo hanyoyin samun kuɗin da za ta bunƙasa samar da ilimin farko da shi.
There should be an intentional
Ya kamata a yi hubasan domin shigo da masu zuba jari daga waje domin zuba jari a ɓangaren ilimi. Wajibi ne kuma a sassauta batun haraji domin janyo ra'ayin masu zuba jari daga bangarori masu zaman kansu. Yin hakan na da mahimmancin gaske. Alabashi sai a shigo da sauran al'ummomi. A rubuce bisa takarda, a iya cewa Najeriya na da manufofin ilimi masu nagarta. To amma ƙwararru a harkar ilimi sun ce aiwatar da irin waɗannan manufofi shi ke da tafiyar hawainiya da ma rashin daidaito, inda suka nuna buƙatar hanzarta ganin an sa yara a makaranta.
A gaida Hauwa Sharif da ta fassara rahoton. To madalla, yanzu kuma ga rahotonmu na musamman wanda ya duba kalubalen da al'ummar yankin Adamawa a ƙasar Kamaru ke fuskanta wajen samun takardar shaidar haihuwa. Ga Muhammadu Rabo dan ba da ƙarin bayani.
Takardar haihuwa sahihiyar takarda ce ta shari'a da ke tabbatar da haihuwar mutumiyar doka. Kofin wannan takardan yakan zama dole yayin wasu hanyoyin gudanarwa kamar auren farar hula ko kuma bayar da fasfo. Malam Awal ɗalibi ne a fannin doka a University Ngaoundéré, ya ƙara da cewa.
Rayuwar mutum ko zuwan yaro duniya, wato kaman shine akwai abin da ake kira da Faransa facture, kaman ka je ka sayi abu a kasuwa baka facture, to shine facture in yaro a rayuwa. Shi takardan haihuwa wato abu ne mai nuna cewa an haifi yaro, shi takardan haihuwa. To shi amfanin takardan haihuwa dai, kaman a Kamarun nan, takardan haihuwa aksarin abubuwa da yawa ba za ka iya yi baka da takardan haihuwa ba. Domin me yasa? Idan kana da acte de mariage, kai da matanka kun je gaban maire, wannan ma ake yi, ka samu acte de mariage, idan yaro ya haihu, acte de mariage za a ɗauka a yi photocopy, a rurrubuta duk abin da yake ciki a kai. Ba haka ba, idan ka kai mashi jami'in takardan haihuwa déclaration de naissance da muka faɗa a baya, an nuna an haihu a dufta kaza, shin ya je ɗauka a cikin déclaration de naissance, sunan uwa kawai zaka gani, ba zaka gana uba ba, domin ba takardan aure.
Duk da muhimmancin wannan takardar, ba ta hannun kowa. A cewar ofishin kula da hakkin jama'a na ƙasa, sama da yara 90,000 ne ba su da takardar shaidar haihuwa. Bisa ga wannan lura, yankin Adamawa na gudanar da wani gagarumin aiki na takardar haihuwa. Mai girma Mr. Kildadi Tage Ke Bukar, Shine gwamnan wannan yanki, yana mai cewa.
Nous sommes heureux d'accueillir une mission de
Ba hilafa an samu matsala a can baya, duban yanda wuranni da za su yi wato tattaki nisan gaske domin ganin cewa sun isa wato ofishin farar hula mai kula takardar haihuwa domin samu su yi rijistan wannan haihuwan, abin da ya zamanto ga wasu yayin wato mawuyacin al'amari. Da yawa hakan suke fita wannan batun.
Un acte de naissance n'est plus à démontrer.
Kamar likita da ya yi bincike ya gano cuta, ana samun magani da sauri. Amma ta yaya za a yi game da samun takardar shaidar haihuwa? Malam Awal yana mai cewa.
Takardar haihuwa yadda ake a same shi lokacin da aka samu yaro, idan a dokta ne, ana ɗaukan takarda a dokta, wato ana kiran shi declaration de naissance, wato shi dokta, likitan da aka haihu a gunshi ko mai wannan doktan in zai ba da takarda da yake nuna an haihu a gunshi. Wannan takardan za a samu wato sunan yaro da sunan iyayen shi, to da kuma lokacin da aka haifi yaro. To idan ka ɗauki wannan takardan, akwai délai da ake kira na wata 2, wato in ya wuce wata 2 zai zama ma matsala. A cikin wata 2n nan na haihuwan zaka je ka ga jami'in takardan haihuwa, ana kira a mairie, sai ka je ka same shi. In ka zo ka bashi shi enregistré, ana kiran wannan abin declaration de naissance. To wannan abin da nake son ja hankalin iyaye, kamun shi takardan haihuwa akwai takarda kuma da ake kiran shi acte de mariage, takardan aure, wato yana da amfani matuƙa gayya a sha'anin haihuwan yaro.
Kafa ofishin matsayin farar hula na ƙasa wanda ke kafawa da rajistar takardar shaidar haihuwa ya yi matuƙar canja bayanai a yau. Mr. Ishaga, shugaban ofishin yankin Adamawa, gani yake cewa.
C'était une situation catastrophique, l'ignorance.
Kusan ce wata hoɓɓasa tun da aka ƙaƙaro wannan ofishin farar hula mai kula da kuma ainihin sama ma wato iyayen yara wannan takardar haihuwan, mun samu wato nasara ba kaɗan ba. Saboda haka ma muka yi wani wato kusan ce haɗin gwiwa da masu watsa labarai domin wayar da kan jama'a. To abin da ya
Enregistrer les faits d'état civil qui occurrent dans leur vie.
Ana yin ƙoƙari ta wannan hanyar, inda manufa ita ce kowane yaro ɗaya ya mallaki takardar shaidar haihuwarsa. Malam Ishaka ya ƙara da cewa.
Nous sommes en train de sensibiliser les populations.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu domin nuna ma iyayen yara muhimmancin wannan takarda da kuma ba su ƙarfin gwiwa domin su mallake ta a sakamakon wato kowace haihuwa.
Pour les amener à comprendre l'utilité de ces actes.
Menene asalin wannan takardar a Kamaru? Muhammadu Awalu, jami'in hukumar haihuwa a masarautar Ngaoundéré, ya ikirari kamar haka.
L'acte de naissance a été initié par le gouvernement à travers.
Za mu iya cewa asalin takardar haihuwa ta biyo bayan wata dokar ayar shugaban ƙasa wanda ya asalin wakilta ma wannan hukumar farar hula mai kula da takardar shaidar haihuwar ƙasa, wanda take iya bakin ƙoƙarinta domin ganin cewa kowane yaro ya mallaki.
Jusqu'aujourd'hui inchangé.
A ra'ayin masana, domin cimma waɗannan manufofin dole ne ofishin kula da hakkokin jama'a na ƙasa tare da gudunmawar kafofin watsa labaru su shiga saƙo da saƙo, lungu da lungu mafi nisa domin baima yaran damar mallakan wannan diploma mai darajan gaske. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammadu Rabi'u Ɗanba, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta buga wasan sada zumunci da ƙasar Rasha, an da ƙasar ta Rasha ta jefa wa ƙasar Jamhuriyar Kamaru ƙwallo ɗaya a ragata. An tashi wasan ne ƙasar Rasha tana da ci 1, ƙasar Kamaru kuma bata jefa ko ƙwallo guda ba. Haka zalika ƙasar ta Kamaru ta sake yin tattaki a ƙasar Faransa, an da suka gwabza su a wasan sada zumunta da ƙasar Senegal. Ƙasar ta Senegal ta sake jefa wa ƙasar Jamhuriyar Kamaru ƙwallo ɗaya a raganta, an da aka tashi wasan ƙasar Senegal tana da ƙwallo ɗaya, ƙasar Kamaru bata jefa ko ƙwallo ɗaya a raganta ba. Wannan ne ya sanya masoya ƙwallon ƙafa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru suke ta tsokaci kan yadda ake ganin kocin ƙasar ta Kamaru Song Bahanag ko zai iya kai labari ko kuma ba zai kai ba. Musa da ya ɗaya daga cikin kocin matasa a ƙasar Kamaru, ga abin da ya ce a yayin da yake ƙara mun haske akan yadda ƙasar ta Kamaru za ta yi ta fita daga cikin wannan matsaloli da take ciki.
Na Malam Garba, Malawal Garba, na je tambayan kakan wato wannan coach da kake gani na Kamaru, Rigobert Song na, wato babban coach ne kai kan dai, wato dan abubuwa kaɗan ne dai suka rasa ayyukan shi. To amma in ka duba gani, mutum ne yake da matsayi kamar da kaga Zidane yake da takardu na coaching, shi ma to shi ma yana da wannan matsayin su ɗaya. To kasan da yake shi kuma dan Afirka ne, ba za ga cewa wai babba ne ba. Kuma mutum ya yi rawan gani saboda a wasan kofin duniya, a wasan gasar cin kofin duniya, ba kasan da ta taba dukan Brazil.